Da ganawa a cikin labaran Bichi da kewaye. A cikin labaran namu na yau za a ji cewa gwamnatin jihar Katsina ta samu nasarar ceto ɗaliban da 'yan ta'adda suka sace a Kankara. Jam'iyyar PDP ta amince da ɓangaren Kwankwaso a matsayin shugaban jam'iyyar PDP a Kano. Matasan ƙaramar hukumar Dawakin Tofa sun fitar da Sanata Barau I Jibrin a matsayin ɗan takarar gwamna. Yanzu sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Bahijja Awwal ɗan Bichi. A jiya Alhamis gwamnatin jihar Katsina ta samu nasarar kwato ɗaliban da 'yan ta'adda suka sace a makarantar kwana a Kankara. Ɗaliban waɗanda suka kwashe tsawon kwanaki a hannun 'yan ta'addar an samu nasarar dawo da su gida ba tare da biyar kuɗin fansa ba. Mai taimakawa gwamna ta fuskar wayar da kan al'umma Alhaji Abdulaziz Mai Turaka shine ya tabbatarwa da BRTV wannan labari, inda ya ce yanzu haka tuni gwamnan jihar Katsina Gwamna Aminu Bello Masari ya karɓi ɗaliban tare da ganawa da su. Har wa yau Mai Turaka ya ƙara da cewa gwamna Aminu Bello Masari ya siya wa ɗaliban sabbin kayan sawa hadda barguna na rufa.
Babu ko sisi da gwamnatin jihar Katsina ta bayar ko wani ya bada kuɗi don fansa. Ina tabbatar maka shi yasa nake gama al'umma cewa addu'a da aka yi ta yi nasara.
A yankin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa kuwa matasa ne suka amince da Sanata Barau Jibrin Maliya a matsayin ɗan takarar gwamnansu. Jagoran matasan Architect Ibrahim shine ya bada wannan tabbaci, inda ya ce ginin cibiyar wasanni ta zamani da sanatan ya samar a filin Idi da ke kusa da makarantar Science a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
Kuma kamar yadda nake gaya maka, nan da kake gani mini stadium ne da mai girma sanatan Kano ta Arewa, mai girma sanatan Kano ta Arewa Barau I Jibrin Maliya yake gina mana, gwamnan gobe da yadda Allah.
Ba Ibrahim kaɗai ke da irin wannan ra'ayi ba.
Kira na ga mai girma gwamna zan yi shi. Ina kira ga mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje da cewa a sakamakon ayyuka da Honorable Barau I Jibrin Maliya yake yi mana a wannan karamar hukuma, wannan kujera da za a bayar ta zaɓen gwamna, insha Allah muna so a tabbatar da mai girma Sanata Barau Jibrin I Maliya, saboda koyi da yake yi da kyawawan ayyukan alkhairi da mai girma gwamna yake yi a yanzu.
Anan kafin Sanata Barau I Jibrin ya zo Maliya, majority mutanen mu ba ma iya komai.
Idan muka koma jam'iyyar PDP ta ƙasa kuwa, ta amince da ɓangaren Kwankwaso a matsayin shugaban jam'iyyar a Kano. Idan ba a manta ba, an samu saɓani tsakanin Aminu Wali da Rabi'u Musa Kwankwaso a jam'iyyar ta PDP a jihar Kano, lamarin da ya janyo ɓangaren Aminu Wali sun kori Kwankwaso daga jam'iyyar. Sai dai yanzu haka a iya cewa jam'iyyar PDP ta ƙasa ta kawo ƙarshen wannan rigima, inda ta tabbatar da Shehu Wada Sagagi daga ɓangaren Kwankwasiya a matsayin halattaccen shugaban jam'iyyar PDP a Kano. Yara ƙanana sun kawo ziyara BRTV. Yaran wanda suka fito daga garin Bichi sun bayyana jin daɗinsu da buɗe wannan tasha.
Sunana Hafsat Ahmad Musa.
Daga wace unguwa?
Santan na Mama.
Gashi an hutun makaranta, an rufe makaranta bagatatan ba tare da kun sani ba. Yaya kuka ji a ranku?
Ba mu ji daɗi ba.
Ba ku ji daɗi ba?
Eh.
Saboda me?
Saboda mun gaji da yawo a unguwa.
Alhamdulillah, mun kawo ziyara BRTV saboda garinmu ne kuma unguwanmu ce, domin kuma ci gabanmu ne, jin daɗinmu ne.
Baki ɗaya abin da ya sawwaka kenan a cikin labarin a daidai wannan lokaci. Taku Bahijja Awwal Bichi daga BRTV nake cewa sai mun haɗe a wani lokaci.